Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Gwamnatin Kwara ta gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 na kimanin biliyan 644 a gaban Majalisar Dokokin Jihar. Gwamnan jihar ya bayyana cewa kasafin ya fi karkata ne kan ayyukan raya ƙasa, inganta tsaro da kuma kammala ayyukan da aka fara a sassa daban-daban na jihar. A cewar gwamnatin Kwara, manufar kasafin ita ce inganta rayuwar al'umma da samar da ayyukan yi da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar. A nan kuma, hukumar kiyaye haɗuran ababen hawa ta ƙasa FRSC ta ayyana zero tolerance kan tuƙi mai haɗari a lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. FRSC ta ce za ta tsaurara matakan tsaro kan manyan hanyoyi, musamman kan gudun wuce gona da iri, cunkoso da lodi fiye da kima. Hukumar ta yi kira ga direbobi da su bi ƙa'idojin hanya, tana mai jaddada cewa rayuwar jama'a ta fi komai mahimmanci. A nan kuma, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa batun kafa jihar Ibadan na da goyon bayan jama'a yana daga cikin buƙatun da ke ƙara samun karɓuwa. Akpabio ya yi wannan bayani ne a wata ziyara da ya kai wa tsohon gwamnan Oyo Rashidi Ladoja, inda ya ce idan aka kafa jihar, hakan zai taimaka wajen ƙara kusantar gwamnati da al'umma tare da kuma bunƙasa ci gaban yankin. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Ku huta lafiya.